Alaƙa da masu mulki yana da muhimmanci ga malamai sosai, kuma ba akan ba muhimmanci ga malamai don amfanin malamai ba, a don amfanin al'umma. Ba muhimmanci ga malamai don amfanin malamai ba, don amfanin addini. Kowa ya ga irin tasirin da shugabannin ƙungiyar Izala suka yi lokacin da za a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Kowa ya ga irin wannan tasirin, kuma kowa ya ga irin gudunmuwar da su Sheikh Bala Lau suka bayar, da su Professor Mansur, da su Sheikh Kabiru Gombe wajen da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi da Sheikh Karibullah, duka irin gudunmuwar da suka bayar wajen suka shiga suka fita. Kuma inda a ce shugaban ƙasar ne ya je da kanshi, ba za a ci nasara ba. Amma gashi su sun je, maganganun su yayi tasiri, an samu cin nasara, an nuna cewa ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Bature ne kawai ya zo ya abin. To kaga duk waɗannan abubuwan yana nuna muhimmancin alaƙar malamai da ainihin shugabanni. Malamai yana da muhimmanci sai alaƙa da shugabanni, kuma yana da muhimmanci malamai su shigo cikin harkar tsarin shugabanci da gudanarwa.